Kawai ɗauko mun na ni ma ka samu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da sake saduwa a wannan wuri, wanda kamar yadda al'umma suke kallo, jiya ce rana ta Juma'a wadda ta daidai da ranar da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya jagoranci biki na auren zaurawa, kamar yadda kwa sani, ko mun ci auren yan gata, wanda a jiya an ɗaura aure. Yau kuma mai girma gwamna a wannan guri ya shirya babbar walima wadda ya shirya wa amare da angwaye a wannan guri. Kamar yadda al'umma suke kallo, amare ne da angwaye suke ta shiga wannan babban ɗakin taro wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai jagoranci wannan guri domin gabatar da walima kenan ta amare da angwaye wanda suka rabauta da wannan aure da gwamnatin jihar Kano ta yi. Kamar da kuke kallo, ga mu a wannan guri, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, yadda hukumomi kamar na Hisba da sauran hukumomi suke ta yin abubuwan da ya dace don ganin cewa an shiga wannan guri an gudanar da abin da ya kamata. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan guri a haka, wato amare ne da angwaye suke ta shiga. Kamar da kuke kallo nan, duka amare ne ga sunan suke ta shigowa wannan guri domin halartar wannan biki na walima wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shirya musu don ganin cewa an zo an ga juna, kuma an ci an sha, an kuma a yi wa Allah godiya ganin yadda wannan biki ya gudana. Kamar da kuke kallo, muna wannan guri muna tafiya kai tsaye, kuma muna nuna muku abubuwan da suke faruwa kai tsaye a wannan guri, wanda daga nan ɓangaren kuna gani amare ne mata suke ta bin layi domin shiga wannan guri kamar da kuke kallo. Daga nan ɓarin kuma ga angwaye mazaje su ma, wanda abin da zai burge ka, dukansu gaba ɗaya kowa annashuwa yake, kowa murna yake ganin cewa yau Allah ya kawo mu wannan rana wadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi da kansa zai jagoranci wannan walima ta wannan biki nasu da aka yi. Kamar yadda kuke kallo, ga dai abubuwan da suke ta gudana a wannan guri. Amare ne tare da angwaye suke ta shigowa wannan guri, ga sunan sun hau layi, abun gwanin sha'awa, abun wato sai wanda ma yake wannan guri shine zai ga yadda abubuwan suke tafiya suke gudana, kuma abu ne gwanin sha'awa. Gashi nan angwaye ne nan suke ta tafiya tare da amaransu a gefe na ganin cewa, kuma abin da zai burge ka, dukansu gaba ɗaya a cikin nutsuwa ake shiga wannan guri. Kuma kamar yadda kuke kallo, ana yin abubuwan da ya kamata domin babu wani abu na hayaniya ko wani abu na tada hankali. Gaba ɗaya zuwa tafiya ake yi, ana ta nishaɗi, ana murna, ana farin ciki ganin cewa yau Allah ya kawo mu wannan rana wadda take rana mai tarin albarka, ta rana kuma wadda take mai tarin muhimmanci. Kamar yadda al'ummar jihar Kano suka sani, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tun a gabar da yake yaƙin neman zaɓe na takarar kujerar gwamnan jihar Kano a yayi alkawari cewa in Allah ya bashi dama, in Allah ya da zai dukkan mai yiwuwa ganin cewa an dawo da wannan abu wanda yake abu ne wanda ya samu asali tun a lokacin gwamnatin mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma ba ƙaramin taimakawa abun nan ya ba, ba ƙaramin kuma gudunmuwa wannan aure ya bayar ba. Hakan ne ta sa kamar da kuke kallo, mai girma gwamna ya yi alkawarin Allah yadda shi ma zai dawo a ci gaba da wannan abubuwa na alkhairi, wanda abu ne na alkhairi, wato aure suna ce ta shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah ya tabbatar mana cewa a yammacin jiya mai girma gwamna ya jagoranci dubun dubatar angwaye da amare waɗanda aka suka rabauta da wannan ɗaurin aure, ko kuma ce suka rabauta da wannan tagomashi na ɗaurin aure wanda aka gudanar a duka ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano. Kamar da kuke kallo, su ne dai suke ta wucewa tare da malamai, wasu daga cikin malamai da suke hukumar Hisba, wanda daman tuntuni suka ba da wannan gudunmuwa tun gabar da aka kai ta tantancewa da dukan wasu abubuwa wanda suka kamata. Kamar yadda kuke kallo nan, na dawo ɓangaren amare ne nan, ko kuma ce angwaye. Kun su nan, gasu nan ana ta farin ciki, ana shewa, ana murna, ana nuna farin ciki, ana kuma yi wa Allah godiya bisa wannan rana da ya kawo mu, rana wadda take mai tarin mahimmanci, mai tarin albarka, kuma rana ce wadda babu shakka duka wani mutumin kirki.
Ko kuma mutumin da yake ƙaunar sunna zai ƙaunaci wannan rana, duba da yadda abu ne wanda ya shafi aure na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma abin alfahari ne a gare mu, domin mu ma yana ɗaya daga cikin abu wanda yake za mu tutiya da shi cewa aure sunna ce ta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwan da suke gudana kenan. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wannan ɗakin taro domin nan ma mu zagaya mu gaggaya wa mutane abubuwan.
Wannan rabu da shi, akwai sunan shi a nan zai shiga. To sawa ne zai shiga.
Abubuwan da suke gudana kenan kamar da kowa yake kallo.
Rabu da shi, rabu da shi, akwai yana
Da gala da gala, kamar da masu kallon mu suke kallo, yanzu haka kai tsaye kenan mun shigo wannan babban ɗakin taro kamar da kuke kallo, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ba da dama domin a gayyato amare da angwaye don ganin sun gudanar da wannan babban walima. Nan kuke kallo, nan kamar yadda kuke kallo, amare ne nan, amare ne nan da angwaye kamar da kuke kallo. Baba Ali, zo, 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 zo. Kamar da kuke kallo, ga mutum ɗaya daga cikin wannan angwaye. Mala Ali, kana ɗaya daga cikin angwaye da suka angwance a wannan ɗaurin aure da ya gudana. Wani irin farin ciki zaka nuna da Allah ya kama wannan rana wadda mai girma gwamna ya shirya muku wannan walima tsakanin amare da angwaye?
Alhamdulillah, masha Allah, mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Wanda babban taimako ne aka mana, kamar ni aure na ne na farko. Gaskiya ina alfahari da wannan rana da wannan lokaci. Kuma Allah ya yi wa jagora albarka, Allah ya kai su president, ya yi wa duk Najeriya irin wannan. Bayan ya gama, wata rana Allah ya nuna mana Abba president, mu yi farin ciki sosai kamar yadda ya kamata.
To yanzu wani farin ciki zaka nuna? Gashi na ango, ga amarya ka kusa da kai.
Gaskiya ina farin ciki na sosai, saboda ba zai iya misaltuwa ba. Farin cikin nan ba zai iya misaltuwa ba, ranka ya daɗe.
To wani godiya zaka yi wa mai girma gwamna?
Ina godiya ga mai girma gwamna, muna gode masa, muna gode zuri'arsa, muna gode dukkanin wanda suka taimaka, musamman aka samu wannan kujera. Allah ya maimaita ya yi takwas, in ya yi takwas ya koma president, Allah ya ba shi sa'a.
Amin. To godiya muke. Guda kenan daga cikin angwaye da suke wannan guri kamar da kuke kallo, inda ya nuna farin cikinsa tare da godiya ga mai girma gwamna, duba da irin wannan abu da ya zo ya yi na albarka. Zan zo yanzu. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, tuni amare da angwaye sun samu dama sun shigo wannan guri, wanda kuma tuni kamar yadda al'umma suke kallo, wato gani na to kai tsaye domin nuna wa mutane irin wannan abubuwa da gwamnatin jihar Kano ta samarwa amare, ko kuma in ce da angwaye wanda Allah ya albarkace su da rabauta da wannan biki. Kamar yadda kuke kallo nan, gashi nan set ne na gado da katifa kamar yadda kuke kallo, ga sif, ga divider a nan kamar yadda mai girma gwamna ya bayar, ga shinkafa wadda take babban buhu kamar yadda kuke kallo. Bayan nan ga wata roba na ban san dai me a ciki ba, ga robar mai, ga makaroni, a nan kuma ga taliya, ga omo, ga kuma sabulun wanka. Kamar yadda al'umma suke kallo, yadda wannan abu ya gudana kenan. Kuma gashi nan a jere yadda idan an gama, angwayen da mai bi za a yi samfur da su a wannan guri, kowa zai zo ya ɗibi wayannan kaya kamar yadda kuke kallo. Gashi nan dai, bari in bi layi tsodar don in nuna muku wayannan kaya. Gashi nan a jere gaba ɗaya, wanda shine kaya wanda amare da angwaye suka rabauta da shi na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma kamar da kuke kallo, bayan gado da katifa, kamar da kuke kallo, ga ledar ɗaki nan ita ma a cikin leda kamar da kuke kallo, ga ta nan a saman wannan katifa, ga fulo guda biyu. Haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sama wa dukkan wani ango da amaryarsa domin su shiga gida su ma su kwanta kuma su ci gaba da addu'o'i na musamman don ganin cewa Allah ya tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano, andan kuma wannan aure ya samu dukkan wani tabarraki na albarka. Wato abin da al'umma suke kallo, na shigo ne wanda na to zan iya cewa tun daga farko nake ta nuna wa al'umma yadda wannan abubuwa suke gudana a wannan guri. Ga dai gado, in ka duba mai ake cewa ne, zanin gado kala-kala, kowa da irin nasa. Kowa gashi nan, wani blue ne, wani fari ne, wani maja ne, wani to sai ga sunan dai kala-kala.
Hakan ne kamar yadda kuke kallo gana a tsaye daga nan. Wato idan na kalli nan inda al'umma suke kallo yanzu, ina ji za su hango wani dogon dogon, mai zan iya cewa ne, wato gadaje ne ga su nan riras, wanda kuma kowane gado akwai wannan kayan shinkafa, akwai kayan, kowane gado a kansa akwai fulo guda biyu, akwai ledar tsakar ɗaki, ga sif kuma a tsaye, ga divider. Wannan duka gaba ɗaya shine ma wato kamar da al'umma suka sani, ana faɗa, Bahaushe yana faɗa wata magana yana cewa wai faɗa a cika, a faɗa a cika sai mutumin arziki. Babu shakka mai girma gwamna ya kai ya ciri tuta duk ma inda ake tunani a wannan sabga, mai girma gwamna ya wuce nan, domin babu shakka duk mutumin da Allah ya albarkace shi da shirya irin wannan tsari da mai aiki, Allah ya albarkace shi da haɗa irin wannan abu, wanda kamar yadda kowa ya sani aure ne, aure sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka mai girma gwamna ya yi wannan ne domin dukkan abin da zai kawo zaman lafiya a jihar Kano, ya kawo zaman lafiya a gidajen auren al'umma, shine abin da mai girma gwamna yake fata kuma shine yake buƙata. Kamar yadda al'umma suke kallo ga a wannan guri, kuma cikin yardar Allah za mu zagaya nan ba da jimawa ba domin mu dan kawo muku dan tattaunawa da muka yi da wasu daga cikin amare. Kamar yadda kun ga mun fara tattaunawa da wasu daga cikin angwaye. Wasu dai gashi nan dai abun sai wanda yake gurin, sai wanda ya zo kuma yake ganewa idansa. Tafiya dai nake ta yi, amma kusan kamar ban je ƙarshe ba ko kuma ba zan je ƙarshe ba, amma dai abubuwan da suke ta gudana kenan a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Wannan gadaje ne, gadaje ne ga su nan suna ta a jere. Ismail, ga shinkafar su. Kamar yadda nake gaya masu kallon mu da sauraro, wannan shine gadon, gashi nan akwai katifa a kansa, ga zanin gado, ga fulluka guda biyu. Kuma abin da zai baka murna ma da jin daɗi, har da leda a tsakar ɗaki. Gashi nan kowane gado an ɗora wannan leda a kansa, bayan su da divider da ke tare, kuma bayan wannan abubuwa wanda za mu iya cewa kamar na gara wanda za a danka a hannunsu cewa su tafi su zauna a ci gaba da rayuwa kamar yadda abubuwa suke gudana. Abin da suke gudana kenan. Bari in ɗan koma cikin filin nan domin in ci gaba da nuna muku yadda amare da angwaye suke shigowa wannan guri, tare kuma da hira da wasu daga cikinsu domin nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu da kuma godiya ga sarki Allah da ya kawo mu wannan rana, da kuma godiya ga shi kansa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wato nan kamar da kuke kallo ɓangare ne wanda duk amare ne ga su nan a zaune. To ga sannu mu ya ƙoƙari, ya al'amura? Wai kana cikin wannan ne daga wasu al'amura kibiya? A to zo in ɗan yin interview da kai. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, ga guda daga cikin angwaye wanda suka rabauta da wannan biki kuma wannan gagarumin abu na wanda tarihi ba zai manta da shi ba. Za mu so mu san sunan malamin.
Kibiya Local Government, mazaɓar Kibiya 1.
Ke to gashi na ga kana ta farin ciki, kana murna ganin cewa kana guda daga cikin wanda suka rabauta da wannan aure. Wani irin masu sauraro kallon mu da sauraro za su zo su ci ta bakinka ganin irin farin ciki da zaka nuna da Allah ya kai mu wannan rana ko kuma ya kawo mu wannan rana ta cewa yau gashi ku ne a matsayin angwaye na wannan aure da ya gudana a jiya.
Gaskiya a wannan al'amari ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wata'ala sai dai godiya da ya nuna mana wannan rana mai ta farin ciki, mai alkhairi, wacce mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da wannan al'amari na harkar aure. Muka kasance muna ɗaya daga ciki. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Kuma shi fatan da za mu yi mai girma gwamna,
Allah ya kujerarsa ba hagu ba ɗani, sai kuma ya yi takwas da izinin Allah. In ya gama ya yi wa Kwamarar Aminu Abdulsalam. In ya gama shi ma ya duba wanda ya cancanta ya bashi.
To wani irin jin daɗin ka zaka nuna ganin yadda yau ga ka a tsaye kana jawabi kuma kake ganin yan uwanka amare da angwaye suke ta shigowa wannan guri, su ma a matsayin mutane kamar ka wanda suka rabauta da wannan tsari?
Magana ta gaskiya, al'amarin wannan farin ciki ba ma yadda ba zan ma da ban ma san yadda ba ta annashuwa ga al'umma suna ta shigowa ko ina da ina farin ciki ake. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin wannan al'amari da yake faruwa al'amari ne na an taimake mu, an taimaki matan da za mu aura, an taimaki iyayenmu. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya, sai dai fatan Allah ya tabbatar da Abba kujerarsa, ya karya masu yi ma hassada da baƙin ciki da
Bakin ciki Allah ya karya su, kuma Allah ya tabbatar mana da kujerarsa da aka yi. In Allah da sai yayi takwas, in yayi takwas da yawa kwamare, in ya gama shi ma in zaɓo wanda ya dace. Mune wa jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso fatan alkhairi da izinin Allah 2027 shine wanda zai zama shugaban ƙasar mu na gobe da izinin Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar da masu kallon mu suke kallo, tattaunawa kenan take gudana tsakanin wasu daga cikin angwaye. Wannan ma guda ne daga cikin angwaye wanda suka rabauta da wannan babban al'amari. Kuma kamar da kuke kallo, gashi nan angwaye ne da amare na wasu karamar hukumar, an kira su gaba ɗaya domin su ma za su je domin su samu gurin su su zauna. Abubuwan da suke ta gudana kenan. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Duba da kuka duba, wannan shine guri wanda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa an jima kaɗan zai fito domin gani da ido don ganin yadda wannan abubuwa suke gudana. Daga nan sama kuma, kai mai da kuke hangowa, akwai mai girma mai magana da yawun injiniya mai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Sasunusu Bature, gashi nan shi ma ya yi ready domin fara program da zai gabata a wannan guri. Abubuwan da suke gudana kenan. Kuma kamar da kuke kallo, tuni guri ya fara ɗaukar harami domin yadda abubuwa suke gudana. Wasu daga cikin masu ba gwamna shawara suna wannan guri, wasu daga cikin mataimaka na musamman ga mai girma gwamna suna wannan guri. Kuma kamar yadda kuke kallo a nan gurin, idan na zauna ina hango mai girma shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar Kano, wato Alhaji Shehu Wada Sagagi, wanda gashi nan a zaune, yana zaune domin ganewa idansa abubuwan da suke gudana a wannan guri, tare da kuma tabbatarwa cewa an yi dukkan abin da ya kamata kuma abin da ya kamata a ce. Da kusa da shi akwai mai girma kwamishinan addinai na jihar Kano, shi ma yana wannan guri, wanda sun zo sun zauna tsayin daka ganin cewa an gudanar da duk wani abu da ya kamata a yi tare da su a wannan guri. Nan gurin ka duba, wato abubuwan da suke ta gudana kenan na amare da angwaye. Yawa. Abubuwan da suke gudana kenan kamar da kuke kallo, amare nan da angwaye ga su nan. Nan in ka duba ga karamar hukumar Garko, kamar yadda na gani a rubuce, wannan amare ne da angwaye na karamar hukumar Garko, wanda tuni sun samu guri sun zauna a wannan guri domin jiran isowar mai girma gwamna don ganin cewa an gudanar da wannan babban al'amari. Nan kuma ka duba, gashi nan amare ne da angwaye su ma na karamar hukumar Gabasawa, gashi nan su ma tuni sun zauna sun yi arrange, suna jiran isowar mai girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, domin gudanar da wannan babban al'amari wanda yake na auren zaurawa wanda al'umma suke kallo. Daga nan kuma tare na ƙara dawowa nan, nan kuma kamar yadda kuke kallo, amare ne da angwaye na ƙaramar hukumar Madobi, shi ma gashi nan a rubuce kamar yadda kowa yake kallo. Babu shakka ba abin da za mu ce Allah sai godiya.
Dai a nan gurin da ni da kai da telan mata da Isa da Hassan, mu kaɗai yake so gani a nan. So duk wanda ya shigo Haɗu da shi.
To an gaya musu.
Na gaya duk wanda ya kamata ya sa ya kamata na gaya To a gaya wa duk wanda ka ga ya shigo yana ƙoƙarin ana fara taro ya shigo nan, ka gaya masa kai ga ya baya son gani.
To shi To shi kenan.
Mutanen su Abibi ma za ka ga babu ko ɗaya.
To shi kenan. Nan kuma ƙaramar hukumar birni kenan, Kano Municipal, su ma nan amare da angwaye. Kuma kamar yadda masu kallo suke kallo, wannan guri ne wanda kamar da kuke kallo ga amare a zazzaune bayan wancan abubuwa da aka ba su masu muhimmanci kamar da kuke kallo, wanda suka shafi gado da katifa da zannuwan gado da ledar ɗaki. Daga nan ɓarin kuma, nan kuma daddumomi ne ga su nan bandir bandir kamar da kuke kallo, su ne wanda aka tanada domin a ba wannan amare. Ga kuma babban kundi, wato Alkur'ani, wanda wannan kuke kallo gwamnatin jihar Kano ta yi oda wanda za a ba wa wayannan amare da angwaye domin a je a ci gaba da zama, a ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da karatu don ganin cewa Allah ya ba mu nasara duka wanda muke da buƙata. Kamar yadda kuke kallo, babu shakka ba abin da za mu ce da Allah. Zamani da ko mun ɗaya da Allah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Da Allah ji kama a hawa Alhaji, wannan aisha kake wanda kin ga ɗauko ce ko sani kika ɗauko ne a ciki, kai bako ne. Kamar da kuke kallo, abubuwan da suke ta gudana kenan a wannan guri, gashi nan suna ta samani. Hello samani, ka riƙe mu wannan, ina zuwa, riƙe mu wannan.
Na daga hoto. Duk algomin da Allah. Sai an fi an waje da Allah ko ma nawa ya gaba da daga ta kuɗi wannan ya ishe ba ni kawai ba mai sauƙi ne. Ai ga jima. Abubuwan da suke ta gudana kenan a wannan guri. Yawa, uga, sannu mai abubuwa. Yawa, sannu.